Kai ya sunanka?
Sunana Hussein.
To, kai ba?
Sunana Bishir, Allah shiga gafarta malam.
Bishir. Kai kuma fa?
Sunana Tasu.
Kai fa?
Sunana Hassan, Allah gafarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ku dukkaninku sunayen Hausawa ne da ku. Sunayen musulunci. To amma abin takaici, abin ban haushi. Kowanne cikin ku duba ga babu wani mai hula a kansa. Babban abin haushin ma, dubi askin da yake kanka. Dubi wannan cibir cibirin wofin da ka tara, sai ka ce curin kudaje a kanka. Kai ma dubi kanka. Kai ma dubi naka. Yanzu wannan abin da kuka yi, to wai me yasa ba kwa son sa hulan ne? Me yasa ba kwa sa hula? To sa hula yana ɗaya daga cikin abin da yake fito muku da mutuncinku duk inda kuka shiga. Kuma idan baka yawo, in kana yawo kanka ba hula, kullum shaidan fitsari yake maka aka. Wannan askin, kowa ya je aske wannan askin da yake kansa. Duk wanda na ƙara ganin sa da wannan askin ya zo makarantar nan, Allah Allah sai na yi maganin sa. Dan ba za ta yiwu a rinka nuna ku ana cewa ɗaliban makaranta ta ba ne, kuma na zuba muku idanu kuna yawo da wannan shegen kan. Kowanne dubi kansa, kawo ba 'ya'yan musulmi ba. To wannan shi na farko na ƙarshe. Kai Tasiu, kai ƙara zo mun da wannan askin. Ko da yake laifin al'ummanmu ne, tunda ana kallon ku, ai ba malamai ne kawai suke da ikon su hana irin wannan abubuwan ba. Al'umma ma a garin su gani za su yi tsawatarwa.
Yawwa, yau dai zan furta in kuma saurara abin da zuciya za ta mayarwa da zuciya. Ba dai na gani ba, zuciya kuma ta ayyana. Abin da ya rage, baki ya furta kalaman da za su amsu a gurin wannan yarinya.
Nan ne gun tsayuwarku? Ya kamata ku sani wanda ya kasa shi yake kwashewa, kamar yadda wanda ya shuka shi ya dace ya girbe. Za kuma ku gani wanda ya ajiye shi zai ɗauka. Abu ɗaya za ku yi masa idan ya kasa ɗauka, ku kama masa.
Kenan mai gida, wanda ya gani sai dai kau da kai kenan.
Idan ina zaton ba a gan shi ba, zai iya wani abu a kai. Idan kuma an gan shi, kaga an yi kallon kallo kenan.
Waton dole bayan kula akwai kallo kafin aiki kenan.
Ƙawata, anya za mu ci moriyar karatun nan da muke yi?
Gaskiya tunaninmu da ke a yau ya zo ɗaya, kuma ba za mu ci ba. Sai dai akwai hanyar da za ki amfani da iliminki a ko'ina. Irin amfanar da kike nufi kuwa ba mu a ciki, ki fidda rai.
Ba fa ina magana ba ne akan mu. Duk wata 'yar talaka karatu kawai take. Amma ba ta samu damar ƙarasa inda za ta mori karatunta ba. Idan kuwa ta shiga gidan miji, shikenan zance ya ƙare. Zara, akwai mafita akan wannan lamarin?
Mafitar mu ɗaya ce a gidan miji. Idan ka yi sa'a yana da halin da za ka ci gaba da karatu, sai ka ci gaba. Idan kuma ba shi da shi minal, sai dai haƙuri. Idan kuma Allah ya sake kawo wata hanyar, sai mu yi amfani da shi wajen cin moriyar karatunmu.
Mu tafi.
To ƙawata, yau dai mun yi, sai kuma fatan Allah ya kai mu gobe. Na gode da rakiya kullum. Allah ya kawo hanyar, sai fatan Allah ya kawo hanyar da zan saka miki.
Ai ƙawata baki sani ba, ina amfana da zaman da nake yi ne. Da ba don haka ba, da tuni na canza hanya, saboda ina karo da abubuwa marasa daɗi in na biyo wannan hanya. Amma saboda amfanin da nake daga gare ki, ba zan taɓa canza hanya ba.
Idan ku haka ne, akwai maganar da baki taɓa faɗa min ba duk zaman da nake da ke.
Kuma haka ne, kin san akwai magana ta mutum ɗaya, akwai kuma ta mutan gida. Akwai kuma ta abokai, akwai kuma ta ƙawaye. Sannan akwai ta ƙawa.
Kin ga ya za a ki warware min wannan lissafin?
Ki bari Allah ya kai mu gobe, zan gaya miki.
Sai an jima. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Me na ga kina tafiya kina wani karariya kina wani runguɗa, daga ina kike haka?
Makaranta.
Makarantar da ake tashin ku tun tantane sai yanzu kika kama hanya kika dawo? Amma ba dai lokacin da aka saba tashin ku aka tashe ku yau ba.
Wallahi yanzu aka tashe mu, lokacin da ake tashin mu dai haka yau ma aka tashe mu.
To ina kika tsaya?
Ba inda na tsaya wallahi.
Ban gaya miki Zara'u idan aka tashi ki riƙa dawowa gida da wuri ba?
Gida na tafo, na dai san kawai mun tsaya wuri ɗaya amma ba don yin wani abu.
To da yin me? Wasa kika tsaya yi? Je ki ajiye tarkacen littattafan naki ki zo in aike ki.
Na ji ana sallama.
Sallama kuma? Je ki leƙa to ki ga waye.
Mama, baƙo ne.
Baƙo. To amma kin san dai Zara'u ba fasa aikin ki zan yi ba ko? To yanzu abin da za a yi, ko ya raka ki ko kuma ya tsaya ya jira ki, tsakanin biyu sai a yi ɗaya. Kina ji na? To shi kenan, je ki. Kuma dan Allah dan Annabi Zara'u kar ki daɗe. Ki dawo da wuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bawan Allah, gashi na shanya ka, gashi kuma yanzu mama na ta aike ni. Ya za a yi kenan?
Sai yanda kika ce.
To ni dai tafiya zan yi, zaka jira ni ko kuwa?
To abin da zai faru, mu tafi tare mu da ni sai in faɗa miki abin da nake son faɗa miki a hanya.
Ya za a yi in tafi kuma ina ana min wani magana wanda ban san da shi ba, idan na je gida aka ga na daɗe fa? Kaga sai a ce wasa na tsaya.
Abin da za a yi, mu je kawai yanzu na da wani lokaci.
Don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Wallahi ban san kuna nan ba.
Ke me ke damun ki ne?
Don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Wallahi ban san kuna nan ba.
Ke da waye waye ya biyo ki ne?
Wayyo Allah na.
Zo mu ware Allah, wannan a rikice take.
Na kamar ba za ku iya harkan nan ba, domin jira kuna ganin kamar nasara ce.
To ai muna can za ka dawo mu wuce ne.
Kun taɓa ganin na yi gaba na dawo da baya?
To kuma ka hana in ka tsayar a taho.
Kun taɓa ganin manomin da ya shuka damuna ba ta sauka ba? To komai lokaci ake jira. Idan ba haka ba kuma yanzu wa ya kira ku kuka zo?
Nan da Zara'u. Mama.
Amma dai Musa, ba a cikin hayyacin ka shigo cikin gidan nan ba. Ina jira na yi magana da kai, kana shigowa nan ka ɗauki tuta ka zaga. Ka je ka ci wani abin da ya birkita ma ciki ya tada ma hankali ko?
Yamma in dai hankali bai kwanta ba, an gama da matsalar jika ka dawo a cikin rayuwa.
To muna neman afuwarta. Kuma dama akwai maganar da nake so za mu yi da kai. Saboda ban daɗe da dawowa daga gidan ƙanwata ba. Ita nake so ku je ku yi magana da ita da gidan Aisa. Kuma yadda nake so haka za ka yi. Kada ka kuskura ka ce za ka canza min al'amari. Ita nake so ka aura. Ka ji na gaya.
Ina gudun Umma in yi aure yanzu, tunda ban shirya yadda duniya za ta zo min cikin sauƙi ba. Da a cikin rayuwar nan Umma kowa ya san tanadi ake nema. Babu yanda za a yi Umma ba ka da abu ka ce za ka neme shi alhalin kuma baka ajiye ba.
To ai dama shirin naku muke nema. Sannan mu san me za mu fuskanta.
Umma, ni ina ganin a ɗan jira zuwa wani ɗan lokaci kafin tunkara su da wannan batun, Umma.
Kaga Musa, a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Kuma ma in banda abinka ya za ka yi da ta magana da muka riga muka yi da su? Na riga na furta kuma sun amsa. Saboda haka kawai ka je ka tunkare su idan Allah ya kai mu gobe.
Sannu. Sannu, ya kike?
Lafiya, sanninki.
Yawwa, akwai wata ƙawarki da take shirin faɗawa hannunka tsaka mai wuya. Naga kuma ta riƙo hannunki. To ko ki sake ta ko kuma ku faɗa tare.
Wata ƙawatan kenan?
Wata ƙawarki budurwar Nazi.
Nazi kuma? Ni ban san wani Nazi ba.
Kamar ya baki san wani Nazi ba, ke malama kakke raina min hankali.
Sai da in ki raina wa kanki hankali, ya kina tambaya na abin da ban sani ba.
Kamar ya baki sani ba.
Kira Allah malama, excuse.
Ko ba kya son ki nuna min kin sani? To shikenan, ki jira idan kika faɗa za ki bayani.
Ke, wai me kike kallo ne? A'a, ni ban ga kowa ba ai. A'a, ni gaskiya ban ga kowa ba. Yo, ina na ga kowa? Idan ki ne fara samun matsala, don Allah wuce mu tafi kin ji. Oh, dan yau.
Zara'u, abin da yasa na kira ki. Kira ki ne na gaya miki abin da ke cikin zuciyata, abin da yake cikin raina tattare da ke. Zara'u, ya kamata in san ke menene ra'ayinki ya zo daidai da na ma tukunna. Ya kamata ki fitar da mijin da za ki aura. Idan ko ba za ki fitar ba, to ni zan fitar miki. Amma na baki wannan dama ki je ki shawara, abin da kika yanke ki zo ki gaya mu.
To ai malam, wannan ai umarni ne ba shawara ba. Wannan umarni ne ai, wannan babu zancen maganar shawara a ciki. Idan dai shawaran idan ya kama in ya so nan gaba a bayar, amma yanzu dai wannan umarni ne. Wannan yayi daidai.
Rabi, abin da isa shi yaron zamani ka ba shi damarsa. Yanzu gidan nan yadda muke, idan ban ba ta dama, saboda ni ba na son a je a dawo. A je a dawo a ce 'yan nan gidan ce. Shi ne yasa kika ji na ba ta dama. Amma na dai ba ta dama kuma na gode ta wadda kika bani. Ki je ki shawara.
Ai baba, duk abin da ka yanke daidai ne, amma tunda ka bani dama, ina roƙon alfarma a ɗan bani lokaci mai tsawo.
An baki Zara'u. Amma kar ki kuskura na ji shiru, in dai muka ji shiru to duk abin da kika ga ya biyo baya ke kika janyo. Kina ji na?
Ai
Allah ya miki albarka.
kin san maganganu yanzu.
Ki ɗan dubo akwai jog a gurin, ɗauko ruwa ki kawo akwai.
Kin san maganganu a yanzu. Yanzu yadda gidan nan yake, a ga wannan ƙatuwar yarinya tana yawo. Kin ga ai ya zama abin surutu a tare da mu.
Wallahi gaskiya ne dai malam, kuma ka ga lamarin garin nan yadda yake. Su ba gani suke su ƙyale ba.
Salamu alaikum. Sai an zo tun ɗazu. Yo Allah, bismillahir rahmanir rahim. Ah, ina gajiya. Lafiya lau. Lafiya alhamdulillah. Lafiya alhamdulillah. Ashe ka zo?
Wallahi na ƙara so malam.
To alhamdulillah.
Yawwa yawwa.
To karatu ba zai yiwu ba yau.
To malam.
Saboda ina ɗan uzuri zan je wata ta'aziyya na.
To daman ni ma ai akramaka Allah abin da ya kawo ni na zo ne ya ake neman auren yarinya.
Kana nufin yadda ake neman aure?
Eh.
Ah.
Shi nake da buƙata.
Bawa kenan.
Eh, Allah shi gafarta malam.
Yo ai bawa.
Eh.
Ai idan kana neman aure, ai gidan iyayen yarinya za ka je ka same ta, ka same su. Duk abin da suka yanke shine abin yi.
Gaskiya ne malam. Idan ana so a zauna lafiya kenan malam, kuma cikin mutunci.
To yanzu bawa kana nufin kenan to ko kai ma abin ya zo ne ka hango.
Akaramakallahu ai ni bana iya ganin nesa sai kusa, ina zan iya hange.
To ai ban sani ba ko wata ka hango za a je a abin nan ka zo min da bayani. To Allah ya taimaka.
To Allahumma amin malam.
Zan ƙarasa can gurin wannan abin nan ɗin ko.
To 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 shikenan malam.
Madalla.
Yawwa.
Bismillahir rahmanir.
Mai gida, ya na ganka a nan kai kaɗai?
Ai na hana zaman taron nan kowa ya ɗaiɗai.
To kana ganin hakan ba zai iya haifar mana da matsala ba ne?
Abin da zira ido zai haifar ya fi na ɗaukan mataki. Saboda haka a ɗau mataki kowa ya zai taka da gudu.
To shikenan, bara na koma wajen su na ɗin.
A kula, zance daga nesa-nesa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
To barka dai.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Ya da ganka haka ba littattafan kuma.
Ai ba shirin makarantar na zo ba ne ai.
To amma dai lafiya ko?
A lafiya lau wallahi, harka ce ta arziki ta kawo ni.
To alhamdulillah.
Maganar neman auren yaron nan Naziru ita ce ta dawo da ni.
To maganar Naziru?
Eh.
To ai Naziru kai muka yi magana da kai nace i turo magabatan su mai magana har yanzu ban gansu ba.
To ai magana kuma ai magana yanzu ta rage taku.
To ni ban ga magabatan nasa ba.
Eh.
To amma abin da za a yi ya zo i same ni mu tattauna da shi in gan shi ya ganni in san ko waye shi.
Eh shi. To. Eh. To shikenan.
Duk abin ba zai gagara ba.
To shikenan malam.
Ka san shi aure Ai dole sai da bincike an san ya ake ko?
Wannan zahiri ne. Kwarai kuwa.
Kuma wannan shine zaman lafiya ta.
Hakika.
Shine zaman lafiyar yarinyar nan.
Wannan zahiri ne.
Shine zaman lafiyar shi kansa yaron.
A sosai ma kuwa.
Yawwa, abin da za a yi, ka ce da shi ya zo ya same ni.
To shikenan.
Sai mu tattauna.
To ba matsala.
Sai mu sanya ya za a bullo abin.
An gama, Allah ya
A harkar aure ai aba ce mai albarka.
Wallahi sosai ma kuwa.
Ai ba a soke ba.
Sosai ma kuwa, inda ana son danƙon ƙauna.
Yawwa.
Shikenan.
Sai ka turo shi.
To ba matsala.
Sai ka zo ka ce ya zo ya same ni.
Ba damuwa.
Yawwa, sai mu tattauna da shi.
Ba damuwa.
Yawwa.
Ba damuwa.
Madalla.
Yawwa sannu.
Na gode fa.
Yawwa, to shikenan.
Madalla. Yawwa. Ai alhamdulillah. Idan su iyayen ba za su samu zuwa ba, ni sai ya zo ya same ni, sai mu tattauna da shi. Abin da ya kamata ya sai ai duk ba zai gagara ba. Da harkar aure ai ba a tunanin soke ta.
Bawa, zan so a ce kai aiki ba dare ba rana.
To aiki ba dare ba rana, Naziru, sai ki ce wata tahuna?
Saboda ka ceci jininka mana. Saboda ka san in shirin ne ya watse, jininka ne ya watse. Ya kamata ka san abin da yake faruwa a gidanka kuma da gidan makota.
To Naziru, in shiga bijilin mana.
Wannan kuma ka shiga aikin da ba naka ba. Abin da nake so na ji yanzu, a ina aka kwana?
Gaskiya akwai babban lamari a ciki kuma mai wuya.
Malam Bawa, nan da gobe ka mai da shi ƙarami kuma mai sauƙi. Ina ganin za ka ji daɗin lamarin kafin ya zame maka mai wuya.
Ya na ganka haka abu jaja kamar wanda a koro?
Wallahi gurin ka daman na zo shine aka ce mana ai ka je gewaya gona.
Haka ne.
Sai na ci to ya kamata in biyo ko za mu haɗu da kai ko da a gonan ne ma.
To.
Tunda abin ne ya riga ya kama.
Amma dai lafiya ko?
A lafiya lau wallahi Yau maganar da na zo maka da ita.
To alhamdulillah.
To an maganar ne ta yarinyar nan ce.
To.
To ba ni nake abin nan ba, akwai wanda yake son zai je gurin yarinyar.
To. Amma dai shi yaron yana da uba ko?
A da ubansa.
Kuma yana da uwa a nan gari ko?
Da uwarsa da ubansa.
To ya zo mana.
To shikenan.
Ai ba wani abu ba ne.
To shikenan malam.
Izo.
To shikenan malam.
In dai da uwarsa da ubansa ai ba wani abin nan ba ne.
Uwarsa da
To yanzu ba ka yi magana ubansa da uwarsa ba, na tabbe ka ce duk suna nan?
Eh.
To ai magana ta ƙare.
To shikenan.
Malam Bawa. Ai magana ta ƙare.
To shikenan, mu je aka maka.
Yawwa, to madalla.
Wane ne na ga ya fita yanzu?
Ha, abokina Aliyu ne ya zo muka tattauna da shi akan an jima zai raka ni je can gidan su waccan yarinyar.
Ba zai raka ka ba, saboda da ni da kai za mu tafi.
Mama, da ke kuma zai fi kyau idan kika je daga baya ni sai in zo sai mu dawo tare.
Ba fa haka za a yi ba. Kai ne za ka fara zuwa, ni kuma sai in biyo ka daga baya, saboda ina zuwa abin da aka tattauna ni kuma sai in ɗora nawa a kai.
Mama, idan kika je din daga baya zan zo duka.
Da matsala ne?
To ban Allah, me ke tafe da kai?
Wani dalili ne ya kawo ni, shine za mu zo mu roƙi arziki a gunki.
To, ni ko me zan muku bawan Allah? Yaya sunanka?
Sunana Aliyu, aikin san ƙawarki Zara ko?
Ni ko na san Zara, me ta muku ita kuwa?
Babu abin da ta yi, akwai wani abokina da yake santa. Shi ne muke so mu san wani abu guda ɗaya, musamman halinta. Kuma muna so a yi mata magana idan harkar nan za ta yiwu.
Yanzu idan na fahimce ka, me kake so kai a kai?
Kawai ki mata bayani ko ki haɗa mu da ita. Sai dai muna so idan za a haɗu, a haɗu gobe, kina ganin zai yiwu?
Babu abin da ba zai yiwu ba. A ina za mu haɗu da ku? Zan zo da ita har gurin da kuke.
Yauwa, na ji daɗin abin da kika ce, daidai wani kanti za ku shigo.
To, Zara Allah ya kawo mata mafita. Sora ne.
Musa ne haka, ina kuma ya shiga? Gashi yaran nan sun fara dawowa.
Kin fito kuma sai wata fara'a kike. Ya aka yi?
Mami, wani abu na ayyana a raina nake son gaya miki.
To menene shi?
Me zai hana ki je gidan sistan ki akan maganan can, Momi? Tunda suka zo ranar nan aka yi magana shiru, har yanzu ba su zo ba.
Ni ban iya abin da kika iya ba. Kuma tunda sun zo sun mana magana sun ce suna so a yi haɗin nan, ai ba za mu bi su ba. Idan muka bi su ai ba mutunci ba daraja. Amma idan yadda ta zo ta yi mun magana 'yar uwan nan ta za ta dawo ta sake magana. Amma yanzu muka bi su ai mun nuna ma mu muka damu kenan.
Momi, na ga ke da su fa duk abu ɗaya ne fa.
A wannan layin ba maganan abu ɗaya a maganan aure. Tunda ita nuna tana so a haɗin zumuncin nan, mu jira ta za ta dawo da ƙafarta. Ai ba zan zubar miki da darajar ki da kima ki ba a wannan magana. In suka taso suka zo suka sake maimaita, to sai a ɗora daga inda aka tsaya.
Naga kuma abin ya daɗe tun ranar can da suka zo suka tafi ko ba su ƙara zuwa ba.
To gando ki ga me kike yi ne? Duk abin da kika ga an ce an fara shi to zai zo ƙarshe. Abin da kika ga bai ƙare ba to ba a fara ba ne. Amma tun da aka fara ai magana ta zo ƙarshe za a yi ne.
Sai sun zo ɗin.
Shikenan.
Shiga ciki.
Nan nuna min da kike a taƙaice sauri kike ki bar min gida. Za a kai ki.
Sabo da kaza control over.
Control, Cinnaka operation suna tare da kai suma.
Kawai a raba gado a bani kaso na.
Shi gado ba hauka ba ne.
Ko?
Ba mutumin da ya isa ya ce ga wani waje a cikin rabon gadon da Allah ya alkurani bare ya gyara ko ya ƙara ko ya rage, babu shi. To ina fatan dai lafiya, ba dan halin ya miki ba ko?
Umma, 'yan sanda.
Me kika yi musu su 'yan sandan?
To wannan jakar me ita aikansa aka yi da kuɗi, mahaukatan kuɗi a ciki. Sannan an ma kashe shi yanzu.
Mene?
Da wannan shekarun naka kai ba za ka taɓa yin hankali ba, haka kake so ka ƙare?
Ba shacen zan yi ba.
Akwai alamar tambaya a kanka.
Me yake faruwa?
Gaba ɗaya sun bi sun lalata komi wallahi.
Gaya mana gaskiya ko mu ci kutumar ubanka mu fara ragargaje ka a nan gurin.
Me kika tabbatar kin sani game da wannan al'amari?
To ni dai jaka ce aka kawo. Na buɗe na ga babu kuɗi a ciki. Shine kenan dalilin kiran.
Aure zan yi.
Ba na so ya zama a ce akwai wani kullaci a cikin wannan aure da za ka yi.
Ko Umma, ita kishiyar nan ma wai mecece ne?
Ke ashe baki da hankali? Wai ke biki san mecece kishiya ba ne a rayuwa? Tabbas kuwa. Ce duk dai tsiyar ce a nan gurin. Ko dai baki gane ni ba ne.
Baiwar Allah, lafiyan ki kuwa?
Ina buƙatar miliyan 3.
Wani aure za ka yi kashe miliyan 3?
Yaya ina nuna maka annabi kana rintsa idanunka, sai auren ma hana ni za ka yi?
Kar in tafi kuma in zo in yi laifi.
Haka Allah ya mai da kai? Ai tukunna ma baka ga komai ba. Dan iska azzalimi.
Aka ce ka mutu, ashe ƙarya kake yi, za ka gane kuranka.
Wallahi ɗana ba ɓarawo ba ne.
Operation Q&R over.
A tarihinmu na 'yan sandan Najeriya, wannan shine tarihin da har yanzu ba mu gama cike shi ba. To yau ko za a cike shi. Ranar da za a ɗaura yarinya aure, ana shirin kai ta ɗaki amma ta kwana a can.